Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan uwa, da fatan barka da warhaka, da fatan mun wuni lafiya. A wannan bidiyo namu na yau, a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arbitrage and Online Trading, za mu nuna muku yadda ake yi sabuwar hanyar da za ka yi amfani da Binance ka yi using da third party ka samu riba. Third party Zenith za ka yi amfani da shi a Binance direct, za ka je ka sa shi ka samu riba. To kai tsaye, kafin mu tafi ga wannan bidiyo ga baki ɗaya, kai tsaye muna roƙon wayan da basu, in kai farkon kallon bidiyon mu ne, da ka mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin idan mun ɗora update ya same ka da wuri. Domin liking ɗin da kuke mana shine ke ba mu ƙwarin gwiwa kawo muku sababbin videos. Mun gode. To kai tsaye za mu tafi Binance ɗinmu, za mu buɗe ta. Yanzu gashi nan tana loading, tana buɗewa. Idan ta buɗe, gashi nan Binance ɗinmu tana loading. Binance ɗinmu gashi nan, network ne ya riƙe. Yawwa, gashi nan ta kawo. Gashi nan network ne ya ɗan riƙe, amma gashi nan yanzu tana yi, tana loading. Yawwa, gashi nan muna ga yanzu ta buɗe. Network ne yake ɗan ban matsala. Yawwa, gashi nan yana yi, zai buɗe. Yawwa, gashi nan yana yi. Yawwa, gashi nan yanzu ya buɗe. Abin da za mu fara yi a nan gurin shine sai mu danna nan gurin ga inda aka sa P2P trading ɗin nan. To ni nawa yanzu yana kan GHS ne, kuɗin Ghana, Ghana cedis kenan. Zan je in canja shi, zan sa USD ne, zan je in sa USD. Yawwa, gashi nan yanzu yana zan sa USD dollar kenan. Yawwa, gashi yanzu na sa USD. Sai na dawo baya, dawo baya, sai in taɓa. Gashi nan, nan ya kama P2P trading, da gurin alamar trading nan. Gashi nan credit card slash debit card. Yawwa, to nan gurin zan taɓa. Yawwa, gashi nan, sai in zaɓi me zan yi deposit. Za ka iya deposit ɗin Bitcoin, za ka iya ɗin BNB ko Ethereum, duk dai gashi nan. Amma mu USDT za mu zaɓa. To gashi na zaɓi USDT. Sai ka zo nan, sai ka sa amount. To amount ɗin da ake sawa dai, limit ɗin Zenith Bank 117, to sai ka sa 115 saboda charges ɗinsu. Yawwa, gashi nan yanzu babu kati aka ta ce mu add new card. Gashi nan yanzu. Yawwa, gashi nan yanzu ya kawo ma, ga suna nan ya fito a gurin, amma ba ruwan mu da shi. Kawai za mu zo nan ne, za mu sa card number ɗin. Misali yanzu dai ba deposit ɗin zan ba, amma zan gwada. Gashi nan yanzu misali zan sa card number ɗin, gashi. Yawwa, bacin na sa nan, sai yanzu sa date. Misali gashi ne confirming nan, sai yanzu sa CVV, lambobin bayan jikin card. Wannan date. To sun ce mun saboda ban sa kati mai kyau ba, wanda suka ce mun. To zai wuce, zai kawo ka nan gurin address. In ka sa address da unguwar da kake da postal code, shikenan zai wuce, sai ya sa kawo maka gurin OTP. In ka sa OTP, kawai za su ma deposit direct a cikin wallet ɗinka. Sai ka zo, bacin sun ma deposit a cikin wallet ɗinka, sai kai back, ka fito kenan. Za su ma deposit ne a cikin spot wallet. Cikin spot wallet za su sama. To sai ka zo nan wallet, sai ka taɓa spot wallet, sai ka danna transfer. Transfer za ka yi daga spot wallet zuwa funding wallet. Ƙasa sai ka sa USD, USDT. Yawwa, sai ka sa max, duka amount da kake so je P2P ka siyar. Sai ka yi confirming. Yanzu abin da yasa bai ba, saboda bani da shi ne, ban yi riga na deposit ba. Sai ka confirming, sai ka je sai ka sayar da shi ta P2P. A samu alkhairi sosai, a samu alkhairi sosai. Mun gode daga Arbitrage and Online Business. Kar ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode, mun gode, muna godiya da irin wanda kuke aka.